قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وقتفى أثرهم وسار على ناجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka ta shirya Alƙur'ani. Wannan shine halka ta 14. A wannan halka wato za mu tattauna akan abin da ke ƙarawa mu'minai ƙaunar juna da begen juna da soyayya tsakaninsu da juna. Daga cikin abin da ƙur'ani yake haɗawa tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi. Saboda haka innamal mu'minuna ikhwa, haka Allah Maɗaukaki ya ce mu'minai ‘yan uwan juna ne. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake karantar da al'ummansa akan cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama cikakken mai imani ba sai ya so wa ɗan uwansa musulmi abin da yake so wa kansa na alkhairi. To Allah Maɗaukaki ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Lallai waɗanda suka yi imani suka yi nagartattun ayyuka a duniya, to Allah yana sanya ƙauna da bege tsakaninsu da juna. Kaga mutum baka taɓa ganinsa ba, amma kuma kana ƙaunansa, kana begensa saboda imani. Wannan yana daga cikin fa'ida da ake samu. Shi sa a hadisin Bukhari da Muslim manzala ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim wa kamathalil jasad idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Sai ce kwatankwacin mu'mini a wajen ƙaunar junansu da tausasa wa juna da tausaya wa juna, sai ce kamathalil jasad, kamar tamkar gangan jiki ne. Idha ishtaka minhu udhun, idan wata gaba ta kamu da ciwo da masassara a jikinta, tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma, sauran gangan jiki sai ya ɗauka da gajiya da kuma masassarar gabaki ɗaya. Kai na ciwo sai jiki gabaki ɗaya yayi zafi. Wannan shine alamar mumini, ƙaunar juna. Ashe kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da bayinsa mu'minai su ƙaunaci juna. Shi sa Allah Maɗaukaki ke cewa wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Daga cikin mutane akwai wanda suke sanya wa Allah kishiyoyi a wajen bauta, amma waɗanda suka yi imani su suka fi tsananin ƙaunar Ubangiji. Kenan ƙaunar Ubangiji shine idan mutum ya ƙaunaci Allah subhanahu wa ta'ala, sa'an nan kuma ya ƙaunaci ɗan uwansa musulmi, zai samu lada, sa'an nan kuma zai samu daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ƙauna ibada ce Allah subhanahu wa ta'ala ya dasa mu a matsayin bayinsa mu ƙaunaci juna a matsayinmu na musulmai. Duk inda ka ga ɗan uwanka musulmi ka ƙaunace shi, shine zai sa idan yana da buƙata za ka taimaka masa. Idan baka da abin da za ka taimaka masa, sai ka gaya masa magana mai daɗi. Qaulun ma'rufun wa magfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Magana mai daɗi ta fi alkhairi akan ka gaya wa ka ba mutum kyauta kuma ka bi shi da gori a cikinsa. Wannan yana nuna mana addinin musulunci daga cikin shari'a ta Alƙur'ani yana haskaka zukatan mutane da ɗabi'un mutane su ƙaunaci juna, ya zamana cewa akwai soyayya da bege tsakaninmu da juna. To wannan zai sa ba za ka cuci ɗan uwanka musulmi ba, kuma idan ka ga abin da zai cutar da shi za ka yi iya ƙoƙarinka ka datse wannan abin, sannan kuma ka hana afkuwan wannan abin. Ya nuna kenan ka bi karantar wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura bayansa a kai na musulmai su ƙaunaci juna, su so juna, sa'annan kuma Wato su sa bege tsakaninsu da juna a wurin mu'amalarsu ta rayuwa. Da nan sai su samu shari'a ta Ƙur'ani a zukatansu, a gidajensu, a wajen kasuwancinsu, sa'an nan kuma a wajen mu'amalarsu. Ya Allah, ka ba mu shari'a ta Alƙur'ani, ka sa mu ƙaunaci juna don mu nemi yardanka da wannan ƙauna, kuma ka karɓa mana idan mun ƙaunaci juna, kuma ka sa ya zama na don kai muka yi sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.